أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، أيها مسلمي باين الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
A barkanmu da yammaci na ranar Juma'a a wannan majalisi mai albarka, majalisi na babban malaminmu a Shekul Allama Sheikh Adam Awwal Albani Zaria, Muhammad Awwal Adam Albani Zaria. Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya albarkaci zuriyarsa da abin da ya bari. Allah madaukakin sarki ya kuma daɗa tabbatar da wannan ta'asis da malam yayi har izuwa ila yawmut tana ta ci gaba da nashar alkhairi. A kamar yadda malam ya faɗa, mu ɗalibai ne tukunna, ba mu zama malaman ba ne. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu azuran ɗalibai. Ana zo wannan gari domin kwance na fito don gabatar da hidindimuna na kasuwanci, amma kuma tarbiyyar da su malam suka mana tun a baya shine dama mu dinga ƙoƙarin tsayuwa da kafar mu. Sai na ji karantarwan kuma lailai yadda malam din yake yi, Imamu da'awa gashi na ta nashara ta kawai. Duk wanda ya san malam ya san kullum in ya tashi karantarwa yana ƙoƙarin ka samu itimadin nafsiyya da kanka. Ana karantar da kai ne kuma ana maka ki na ka tashi ka tsaya da kafanka. Ta wannan dalilin ya saka gaskiya alhamdulillah muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya raba mu da zamiya, ya ƙara mana istiqama da ikhlasi. Amma lallai karantarwansu yayi tasiri akan mu wajen mu guje wa abin hannun mutane, mu tsaya da kafa mu nemi na kanmu. Kuma wannan dalilin shine dalilin fitowa na ma. Na fito harkan kasuwanci, amma duk garin da na je na yi kasuwa na da rana ko kuma bayan sallar magariba sai na nemi wani masallaci in karantar in gaba. Sai na zo zan wuce, sai nake cewa wan Darul Hadis insha Allah ta'ala wannan karon zan kawo ziyara wa Darul Hadis domin gaisawa da ƴan uwa irin su Malam Shu'aib Badamasi kenan, su shi darakta kansa Dr. Wato Kabir Aminu Asgar, wanda ya zama Akbar yanzu. Sai ce dan wannan sunan dan dai inkiya ne, amma da sai mu ce Dr. Akbar, dan yanzu ya wuce Dr. Asgar. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sauran ƴan uwa gaba ɗaya, da wanda muka san su da wanda ba mu san su ba, wayanda suke zuwa domin ɗaukan karatu a wannan mu'assasa ta alkhairi cikin maza da mata, Allah albarkaci rayuwar ku gaba ɗaya. Sauran malamai da suke ta ƙoƙari tun a baya, su Professor Abdulrafi, su Malam Awal Mai Shago, su Sheikh Dawud Az-Zahiri da sauran malaman mu, Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarsu albarka gaba ɗaya. Da Sheikh Minshawi da su Malam Musa Sahabi, ƙwarai da gaske, wanda wasu su da ya dama gaskiya rabona da su, ko da mutum zai iya gani da ba zai iya tunawa da ni ba ne ba saboda shekarun da ɗan yawa sosai. Na taɓa zuwa sosai na haɗu da malam, amma yana ga kusan shekara 12 ko 10 ko kusan 17 ma malam zan iya cewa takariban kusan shekara 17 ne ba ma shekara 12 ba ne kafin rasuwansa. Ina ga shine haɗuwa ta da shi na ƙarshe. Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama, kuma da shan da yayi Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka wannan da shi ila yawmut tanat. A ɗan tsokacin da nake son yi mana, malam ya ɗauko bayanai sosai, ba ta haƙiƙi zan yi ba, mun san ɗalibi bai ta haƙiƙi wa malaminsa. Iyaka kawai zan yi ishara ne, ishara mai taken da na gaba ake gane zurfin ruwa. Aqidan Ahlus sunna wal jama'a ala fahmi salafi salih da tafiyan manhajin Ahlus sunna alal jadda, kusan yanzu tana neman ta taƙahƙar, tana neman ta fara komawa da baya. To akwai dalilai suke sa haka. Babban malami Al-Sheikh Al-Allama Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan, littafin sa ne buga mai taken Manhajus Salaf wa Manhajus Salaf Salih wa Hajatil Umma ilai. Yace manhajin salafus salih, waɗanda suka gabata, da yadda suka rayu, da yadda suka gudanar da al'amuransu wajen gudanar da addini, da kuma buƙatuwan wannan al'umman akan manhajin. Wannan manhajin wanda akan ta babban malami Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ya masa rahama, Allah ya karɓi rayuwarsa. Dan a Najeriya ba za mu manta da wayannan taurarin biyu ba, wanda suka yi lokaci guda, kowane sashi yana ƙarfafa sashi. Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano ya biyo titin da ya biyo, Allah madaukakin sarki ya yi mana ishara akan hanyar da ya bi, hanya ce mai kyau dan akan titin, kuma muna masa fatan alkhairi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sanya shi daga cikin shahidai. Kazalika Sheikh Muhammad Awwal Adam, shi ma wannan titin muna fatan alkhairi, kuma muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya azurta mu da irin wannan hanya, dan hanya ce wacce ba kowa Allah madaukakin sarki ke bashi ba, sai wanda ya zaba. Shi yasa mun tabbatar da cewa da na gaba ake gane zurfin ruwa. Da ikon Allah ba su yi nadama akan wannan tafiyan ba. Duk wanda ya ɗauru akan wannan titin har abada ba zai yi nadama ba, insha Allah ta'ala. Saboda haka manhajin Ahlus sunna a yanzu, daga cikin wasu al'amura an fara samun tasahul akan tafiya. Abubuwa ne wanda aka karanta su a manhaji na Ahlus sunna, wanda magabatanmu na ƙwarai irin su Imam Barbahari sun gabata akan wannan, kamar irin su hijranu ahlul bid'i, irin su alwala wal bara. Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu akan irin waɗannan abubuwan ya rayu. Sheikh Ibn al-Qayyim akan irin wannan abun ya rayu. Yanzu abun yana neman ya fara komawa da baya. Me dalili? Saboda dalili mai ƙarfi wanda malamai magabata suke faɗa, suke cewa bi tatabbu'i zaman, idan ya zamana lokuta sun tafi, zamuna sun shuɗe, to duk lokacin da aka samu zamani da lokuta sun gudana, to riko da sunna yakan ɗan fara baya-baya. Su waye suke hankik wa sunnan ta tashi? Su ne matasan da suke riko da sunna a wannan zamanin. Ahlus sunnan da suka zauna akan tafiyar sunna alal jadda, su suke iya daga sunnan ta meke. To kaga yanzu kusan za mu iya cewa wannan tatabbu'u zaman din kusan ya fara tafiya. Amma ya ƴan uwa, yana da kyau lalle ƙwarai da gaske mu sani manhajin Ahlus sunna manhaji ne wanda yake manhajiyan tun daga kan magabata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ana tafiya akan ta ba a karkacewa, kuma ba ta samun taghyir ko canji akan manhajin, sai dai wasu al'amura waɗanda suke da alaƙa da far'iyat, wanda su kuma wannan dama aljumud fi manqulati dalalun fi din, jamma da nususu shar'iyya, wannan wani abu ne wanda yake na daban. Amma tafiyar guda ɗaya ce tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu. Saboda haka Sheikh Muhammad bin Salih al-Fawzan ke faɗa, yana cewa, ya ce fa tariqatu salaf, ya ce hanyar magabata na ƙwarai cikin maza da mata, aslam wa a'lam, shi yafi samun aminci, kuma shine hanyar da idan ka bi da ka fi samun ilimi, kwakwalwarka ya buɗe. Duk waɗannan malamanmu da kake kallo yau, inda a ce maka ba tafiyar sunna suke ba, da ba su yi ginin da suka yi yanzu ba. Saboda shi ɗan bid'a ina ma ya samu wankuwan ƙwaƙwalwa da zai samu tunani mai kyau a rayuwar? Babu wayewa a ciki, saboda rayuwarsa abin da ya shafi ke kasasshiyar rayuwa ce. Kazalika gudanar da al'amuransa da wayewansa, komi a baya yake. Kai yalla da rawani, mutumin da ya ɗauko rawani gammo guda ko atamfa guda ya ɗaura a kansa, ta ina iska zai shiga da yi tunani mai kyau? Bai yiwuwa. Tunani ne wanda yake hawa kullum akan mafarkayya da tunanin Shehu wane da kuda da Imamu wane da sauransu. Ta ina za a iya gina addini ta wannan? To hanyar da waɗannan malamanmu suka rayu a kai shine hanya wanda yake da kuma tafarki wanda yake na ƙwarai. Yace wa ahkam min tariqatil khalaf, wannan hanyar ita tafi zama daidai akan hanyar malaman da kake kallon su a yanzu, malaman da suka samu tasahul, wanda suka ɗauki karantar da aƙida alal jadda a matsayin zafin kai ko zamiya ko jiji da kai ko rashin son zaman lafiya, ko suka ɗauki hijranu ahlul bid'ah rashin fahimtar addini ne, ko suka fahimci alwala'u wal bara a matsayin rashin fahimtar addini. Yace wannan to ba hanyar da data ba su aminci ba ne ba. Sai ce ya kamata ku sani ilmu salaf Rayuwar magabata ya kasance safi ne min alkitabi was sunna, tantantacce ne, gangariya dare dare yake daga cikin Qur'ani da hadisi. Amma ilmin khalaf akwai dakhil a cikin sa. Shi yasa duk lokacin da ka kama wata hanya ka ƙyale tafarkin salaf ɗin nan, to sai ka iya samun zamiya. Za ka iya samun kanka ka fada cikin ikhwaniyanci baka sani ba, tasahul. Za ka iya samun kanka ka fada cikin maja, ka fada cikin interfaith ba tare da ka sani ba, saboda mai ka sake hanyar salaf. Saboda haka ya ƴan uwa, da shan da malamanmu suka yi mana, mu yi ƙoƙari mu zaunu a kai, ba ma kokonto akan abin da suka rayu a kai, mu ɗaura kanmu a kai, mu ɗaura iyalanmu, mazanmu da matanmu, mu zauna akan manhajin salafus salih. Wannan shine manhajin da zai kai mu tudun nasira. Saboda haka ya ƴan uwa, daga cikin maganganu wanda magabata suke faɗa, akwai Ibnu Rajab al-Hanbali yana faɗa a risalarsa da yayi, yake cewa fadlu ilmi salafi ala ilmi al-khalaf, falalan ilimin malamai magabata na ƙwarai akan suwa, akan wanda suke na baya baya, akan malamai da suka zo daga baya baya. Saboda haka ya kamata mu duba mu gani hanyoyin da suke tafiya a kansu, hanya ne wanda yake ya samu karɓuwa a baya, kuma a yanzu ma in kana buƙatar karɓuwa to sai ka bi wannan hanya. Saboda haka manhajin salaf manhaji ne wanda babu tsira a cikinsa, dole sai ka yi ilimi. Don manhaji ne wanda yake buƙatar karatu, ko ni karatu ne, ka bincika ya zamo abin na hannunka kuma ka yi ƙoƙarin tabbaka shi. Saboda haka ne Sheikh Abbad yake faɗa, yake cewa ghairul maghdubi alaihim waladdallin, ya ce dukkanin mutumin da ya wayi gari Ahlus sunna ne, yana da ilimi amma baya aiki da ilimin, to ya ɗauki aikin wato ainihin al-maghdubi alaihim. Shi ne ya ɗauki siffa na me nake nan? Ya ɗauki siffa na ne na Yahudawa. Wala dallin, batattu, ya ce su ne waɗanda dukkanin mutumin da yake aiki da jahilci, yake tafiya ƙarƙashin bid'a, ya ce to ya ɗauki siffar wa? Ya ɗauki siffar nasara. Saboda haka ya ƴan uwa, ya kamata mu sani, mu yi yunƙuri, mu yi riƙo da manhajin nan wanda aka karantar da mu, aka ɗaura mu akai. Manhajin nan ita ce dai za ta kai ka tudun nasira. Manhajin nan ita ce wacce za ta kai ka zuwa ga inda za ka je ka samu tsira da ikon Allah. Saboda haka ka gani magabata daga cikinsu suna faɗa, suna cewa dukkanin abin da bai gyara al'umman da suka gabata ba, ka duba ka ga ba a samu gyara al'umman da suka gabata ba, yani maja tsakanin aqaid, haɗin kai tsakaninka da ɗan shi'a, subhanallah, haɗin kai tsakaninka da ɗan bid'a, ɗan ɗariƙa, subhanallah, haɗin kai tsakaninka da ɗan mai tatsina ko taro ta haɗa ku, subhanallah. To dukkanin abin da ba addini ba ne a wancan lokacin, ba za ka ɗauko shi ka mai da shi addini a yau ba kuma ka ce za ka sha ba. Saboda haka ya ƴan uwa, manhajin nan da muke kai, tafiyar nan da magabatanmu suka rayu a kai, gwagwarmayan nan da suka yi wajen riko da gaskiya da tsayuwa a kanta, kada mu ja da baya, kada mu ji tsoro, mu tsaya a kansa. Nan dashe ne, dashe da aka yi ta domin Allah, dashe ne wanda ikhlasi Allah Maɗaukakin sarki ya duba ya tsaye da ita. Saboda haka tarbiyyan waɗanda suke baya ya kamata su dinga hangen na gaba. Mu dai mun fahimci da na gaba ake gane zurfin ruwa, kuma insha Allah muna musu fatan alkhairi. Saboda haka wannan shine a taƙaice ɗan maganganun da zan yi, ba karatu na zo yi ba, ziyara ne ya kawo ni. Ina yi muku addu'a gaba ɗayan ku, maza da mata gaba ɗaya, al'umman da suke rayuwa a garin Zaria gaba ɗaya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya da tabbatar da ku akan sunna da kuma riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ta yi Ubangiji Allah madaukakin sarki da yasa su ma suke ƙoƙari zuwa wajen karatu domin su ilmantu su kuma ɗauki sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah madaukakin sarki ya tarbiyyantar musu da ƴaƴansu akan tafarki na ƙwarai. Matsaloli da muke fama da shi a ƙasar mu ta Najeriya, Allah madaukakin sarki ya mana mafita. Zanga-zanga, Ubangiji Allah madaukakin sarki idan akwai mafita a cikin sa, tunda ba manhajin mu ne na Ahlus sunna ba, to Allah madaukakin sarki ya sanya al'amarin ya sa a samu mafita kafin lokacin. Amma dai da ya kamata akan hidiman zanga-zanga da ake ta ƙoƙari da kai kawo akan hana shi, da abu ɗaya ita gwamnati za ta yi ta samu maslaha akan haka, Shine kawai ina ganin da za a maida farashin man fetur ₦200 a gobe a sanar all nation, ba da zamanin akwai wani matashin da zai ce zai fito ya yi hayaniya bakin hanya, magana ya kare. Kaga wannan shi zai sauke taliya, shi zai sauke gari, shi zai sauke shinkafa, shi zai sauke masara, shi zai sauke kayan masarufi gaba ɗaya. Kaga da a zauna lafiya. To ga hanyar da ya kamata a bi, sai a bi wata doguwar hanya wanda ba za ta bulle ba, sai an nemi a lalata tukunna komi, kuma sai a dawo daga baya a ce za a yi gyara. Wannan ita ce my country da muke fama da ita. Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Jarrabawa ne, Allah ya ba mu ikon ci. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙin rayuwa. Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Ina yi muku addu'a gaba ɗayan ku, Allah madaukakin sarki ya tarbiyantar da mu akan addini, Allah ya daɗa kafa mu da tabbatar da mu akan sunna. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.